Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku barka da warhaka. A cikin shirin za ku ji cewa yayin da wani ɓangare na harajin da shugaba Donald Trump ya kakaba kan duk kayayyakin da za su shiga Amurka ya soma aiki. Koya masana ke kallon tasirin matakin kan ƙasashe, musamman Najeriya?
Yana iya jawo ma kayan Najeriya rashin kasuwa a kasuwa Amerika. Ana maganar kasuwanci na tiriliyan 31 tsakanin wannan ƙasashen.
Ukraine ta zargi Rasha da ƙoƙarin yin rufa-rufa kan kisan farar hula a wani harin makami mai linzami da aka kai yankinta. A Najeriya, yau ne ake bikin aurar da wasu 'yan mata marayu 50 da al'ummar Ɗakin Gari a jihar Kebbi ta ɗauki ɗawainiyar aurarwa ta hanyar yin karo-karo.
Al'ummar garin Ɗakin Gari sun ba da gudunmuwa mai taro mai fifi. Wannan gudunmuwa da ita ce muka yi amfani a wajen wannan hidima wannan auren. Matan za mu sai mata babban gado, su kuma kujeru set na kushin na falo.
Akwai kuma filin Lafiya Zinariya. To yanzu bari mu soma da labaran duniya. Harajin kashi 10% da shugaba Donald Trump ya kakaba kan duk kayayyakin da za su shiga a Amurka ya soma aiki. Matakin da Trump ya sanar a farkon makon nan a wani ɓangare na abin da ya kira ranar 'yanci ya shafi duk wasu kayayyaki daga kusan kowace ƙasa, daga kayan latironi zuwa na tufafi. Farashin kayayyakin da ke shiga Amurka zai karu duk a yunkurin Trump na haɓaka masana'antun Amurka da kuma magance matsalolin da ake fuskanta ta fuskar kasuwanci.
The Trump administration didn't warn people here in America.
Wakiliyar BBC ta ce gwamnatin Trump bata gargaɗi 'yan ƙasar kan cewa za su iya fuskantar tasirin matakan da ya ɗauka ba, ko dai nan kusa ko kuma a gaba. A ranar Laraba kusan ƙasashe 60 za su fuskanci ƙarin haraji mai tsauri. Mr. Trump ya bayyana matakin a matsayin ramuwar gayya ga ƙasashen da yake zargi da cutar da Amurka. Tsarin ƙaƙabawa ƙasashe haraji na Amurka ya janyo manyan kasuwannin duniya na fuskantar mako mafi muni da suka taɓa gani tun 2020, lokacin da annobar corona ta haifar da cikas a duniya. Darajar hannayen jari a Wall Street ta yi ƙasa da fiye da kashi 5%. An kuma samu koma baya a kasuwannin hannayen jari na sassan Asiya da Turai. Mr. Trump ya dage cewa haraji kan kayayyakin da ke shiga Amurka zai tada komaɗar tattalin arzikin ƙasarsa. Rundunar sojin Ukraine ta zargi Rasha da yaɗa labaran ƙarya game da mummunan harin makami mai linzami da aka kai kan birnin shugaba Zelensky. Jami'an Ukraine sun ce aƙalla mutum 18 aka kashe, har da yara tara. Amma ma'aikatar tsaron Rasha ta bayyana harin a matsayin wanda aka tsara ya dira kan jami'an soji. Bata bayar da wata hujja ba. Mr. Zelensky dai ya wallafa hotunan gawawwaki kusa da wani filin wasa da kuma rukunin gidajen da aka lalata.
President Zelensky has said this demonstrates that Russia is more.
A cewar wakilin BBC, shugaba Zelensky ya ce wannan ya nuna cewa Rasha ta fi son a yi yaƙi kan a samu zaman lafiya. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Wata kotu a Amurka ta umarci kamfanin makamashi na Chevron ya biya diyyar sama da dala miliyan 700 domin gyara taɓargazar da aka yi a wasu yankunan Louisiana da ke gaɓar ruwa. Masu taimakawa alkali sun gano cewa Texaco, wanda Chevron ya mallaka fiye da shekara 20 baya, ya shafe tsawon shekaru yana karya ka'idojin kare muhalli na jihar. Hukuncin ya bayyana cewa kamfanin ya gaza tsabtace yankunan da ayyukan kamfanin suka yi wa tasiri.
Chevron has called the decision unjust and says it will appeal.
A cewar wakiliyar BBC, Chevron ya kira matakin rashin adalci inda ya ce zai ɗaukaka ƙara. Gwamnatin Siriya ta caccaki wani rahoton ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International kan kashe-kashen da aka yi a watan da ya gabata. Amnesty ta gano cewa kisan kiyashi a Latakia da Tartus na iya zama laifukan yaƙi. A cewar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Syrian Observatory for Human Rights, jami'an tsaro sun kashe fiye da mutum 1,700. Galibinsu, a cewar rahotanni, farar hula ne daga al'ummar Alawi waɗanda suka kasance tsiraru. Gwamnati ta ce rikicin ya soma ne lokacin da magoya bayan hambararren shugaban Siriya Bashar al-Assad suka farwa sojoji. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha da halaka 'yan ƙasarsa 14 a wani harin makami mai linzami da ta kai kan yankunan gidaje a Kryvyi. Shida daga cikin waɗanda suka mutu yara ne. Mr. Zelensky dai ya wallafa hotunan gawawwaki kwance a kusa da wani filin wasa na yara da kuma rukunin gidajen da aka lalata. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Shugaba Zelensky ya ce hare-haren baya-bayan nan da Rashan ta kai na nuni da cewar ba ta goyon bayan ƙoƙarin da Amurka ke yi wajen ganin an samar da zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu. An dai sha kai hari kan birnin a hare-haren da Rasha ta sha kaiwa a baya. Haka kuma rundunar sojin Ukraine ta zargi Rasha da yaɗa labaran ƙarya game da mummunan harin makami mai linzamin da aka kai kan mahaifar ta shugaba Zelensky. Sai dai ma'aikatar tsaron Rasha ta bayyana harin a matsayin wanda aka tsara kai shi kan jami'an sojin Ukraine da ke tattaunawa a wajen wani cin abinci, kuma ta ce sun halaka mutum 85 daga cikinsu. Sai dai bata iya bayar da wata shaida ba kan kalaman nata. Mr. Zelensky dai ya wallafa hotunan gawawwaki kusa da wani filin wasa da kuma rukunin gidaje da aka lalata. Shugaba Zelensky ya ce wannan na sake nuna cewa Rasha ta fi son a yi yaƙi kan a samu zaman lafiya. Harin da aka kai a yammacin ranar Juma'ar na daga cikin mummunan hare-hare da aka kai birnin tun sanda Rasha ta fara mamayar Ukraine a shekara ta 2022.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To a Najeriya, masana tattalin arziki na ci gaba da tsokaci kan irin tasirin da harajin da shugaban Amurka Donald Trump ya sanya wa Najeriya zai yi wa hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. A ranar Laraba ne shugaba Trump ya sanar da sanya wa Najeriya harajin kashi 14 cikin 100 na kayayyakin da take shigarwa Amurka. A hirarsa da Aisha Aliyu Jafar, masanin tattalin arziki kuma malami a tsangayar tattalin arziki ta Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke jihar Katsina, Dr. Murtala Abdullahi Kwara, ya ce wannan mataki zai iya rage wa Najeriya kuɗaɗen shiga, ganin cewa tana samun tiriliyoyin naira daga kasuwanci da Amurka.
Duba da ita matsayin American, matsayin ƙasa wadda ta fi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki a duniya, so kin ga cewa dole a yi tunanin wannan abun da suka fito da shi zai taɓa tattalin arzikin ƙasashe da yawa. Idan kika duba a tsakanin a Najeriya nan da Amerika, mu harajin da ta ƙaƙuba mu yana ɗaya daga cikin mafi sauƙi wanda ta ƙaƙuba ma wasu ƙasashe. Misali, idan kika ɗauka mu haraji duk in aka shigo da kaya daga Amerika, muna ƙaƙuba masa haraji na kashi 27% na kuɗin wannan kaya da suka shigo da su. To amma su abin da suka ƙaƙuba mu, suka ce to duk kayan Najeriya da za su shiga Amerika sai an ƙara musu haraji na kashi 14. So abin da wannan ke nufi, kin ga kayan Najeriya za su ƙaru da farashi wanda aƙalla ba a ƙasar ba na kashi 14 da farashin da ya kamata a ce an saida su. Wanda wannan a ɓangaren tattalin arziki kin ga yana iya jawo ma kayan Najeriya rashin kasuwa a kasuwa Amerika. Idan kuma ya jawo masu wannan rashin kasuwar, me zai faru? Saboda ƙila za su kalla kayan wasu ƙasashe sun yi na a Najeriya da ake kawowa sauƙi, to za su kalli wannan su bar sayan kayan Najeriya.
Kamar wasu ɓangarori ne, kamar ko wasu kayayyaki ne da ake fitarwa wani harajin zai shafa?
Muna da kayayyaki da muke hiddawa kamar ma'adanai da man fetur da sauran makamantansu. Kusan su ne mejo kayayyaki da muke hiddawa, sai daga baya-bayan nan akwai ɓangarora na harkar noma.
To kamar a ƙiyasi kasuwancin nawa ake yi tsakanin waɗannan ƙasashen biyu?
To in ka diba daga shekara 10 da ta wuce, ana maganar kasuwanci na tiriliyan 31 tsakanin wannan ƙasashen. Aƙalla akwai kasuwanci na wanda a'a ita Najeriya ce ta hidda na Amerika kai tsaye ta kai ma Amerika wajen tiriliyan 16. To kin ga tabbas tabbas akwai kasuwanci mai ƙarfi tsakanin wannan ƙasashen. So gaskiya za a sha wahala, kuma wadda za ta fi shan wahala duba da girman tattalin arzikinta ita ce Najeriya.
To me ya kamata Najeriya ta yi don kan wannan abu ya zama mata matsala tattalin arzikinta?
Babban abin da ya kamata Najeriya ta yi abu biyu ne. Idan kayayyakin da muka kai ma Amerika, za ki ga da yawan su a raw material suke tafiya for their industry. So na farko mu ƙarfafa hanyoyin da za mu haɓaka kamfanoni na cikin gida. Ya kasance mu ma muna buƙatar wa'annan kayayyakin da muke hiddawa mu sarrafa su a cikin gidanmu maimakon mu kai masu a kayayyaki kawai na wanda ba a sarrafa ba. Abu na biyu, Najeriya ta fara dibas yadda za ta samar ma kayayyakin ta kasuwa a wasu ƙasashen. Abu na gaba, duka shi kan shi tattalin arzikin ya kamata a ce Najeriya ta zanna an yi nazarin shi, an samo hanyoyin da za a haɓaka shi, a ɗauke shi daga dogaro da wasu ƙasashe.
Dr. Murtala Abdullahi Kwara, wani masanin tattalin arziki a Najeriya. To a garin Ɗakin Gari na jihar Kebbi da ke Najeriya, yau ne ake bikin aurar da wasu 'yan mata marayu su 50 da al'ummar garin ta ɗauki ɗawainiyar ɗaurarwa ta hanyar yin karo-karo. Kan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya tuntuɓi Alhaji Shehu Ɗan Gwaggo Ɗakin Gari, shugaban kwamitin kula da marayun garin wanda ya shirya bikin, domin jin ƙarin bayani.
Wannan ɗaurin auren dama wannan kwamitin namu na marayu an asasa shi tun a shekarar 2021, kuma an yi ta samun cigaba. Wannan cigaban da muka samu shekarar da ta wuce, bayan abin da muke na ciyarwa da tufatarwa ga marayu, sai muka samu cigaba, muka fara aurar a shekarar da ta wuce, muka aurar da mata 11. Wannan damar da muka samu ta aurar da 11 ta bamu damar bana mu faɗaɗa abin ya ƙara yawa, shi yasa muka samu mata 50 marayu wanda muka aurar a yau Asabar insha Allahu.
Kamar wace hanya kuka bi wajen zaƙulo waɗannan 'yan matan marayu?
Eh, 'yan matan dama muna da list, muna da lissafin kowane maraye ko maraya da akwai a cikin garin Ɗakin Gari gabaki ɗaya. In yau aka samu rasuwar wani wanda ya bar marayu, to tun yau lissafin waɗannan marayun zai shigo a cikin littafinmu. Kuma waɗannan marayun muna ɗaukan daga shekara 13 ya yi ƙasa, su muke ciyarwa a sallah azumi da sallar layya da kuma kula da makarantun su. Amma alhamdulillahi, ganin an samu cigaba muka ya kamata akwai matan da suka isa aure, kamata wannan kwamitin ya yi tsayin daka ya ga cewa waɗannan matan an tallafa musu, ganin yadda rayuwar take yanzu da tsada. To kuma alhamdulillahi, al'umma garin Ɗakin Gari sun yi ƙoƙari, sun ba da haɗin kai, sun ba da goyon baya, sun ba da gudunmuwa mai taro, mai sisi, mai 1,000, mai 2,000, mai miliyan 1, mai miliyan 10, mai miliyan 15, mai miliyan 5. Haka dai mutane suka taimaka saboda Allah, kuma suka ba da gudunmuwa, kuma wannan gudunmuwa da ita ce muka yi amfani a wajen wannan hidima wannan auren.
To dukansu su waɗannan 'yan mata 50 duka 'yan garin Ɗakin Gari ne ko kuma akwai na wasu garuruwan?
Dukkan su marayun gaba ke ɗaya 'yan garin Ɗakin Gari ne, su matan marayun da zamu aure duk 'yan cikin garin Ɗakin Gari ne.
Wasu gurare za ka ga idan an yi wannan auren za a ba su kayan ɗaki da kuma har da jari. Ku wane irin tanadi kuka yi musu?
Alhamdulillahi, dama mu da hike mun riga kayan ɗaki, abin da muka yi alkawali dama za mu musu matan, kowace za mu bata, za mu sai mata babban gado, su kuma kujeru set na kushin na falo.
To kowace Ita ce ta samu mijin kuka taimaka musu wajen yi musu aure ko kuka samo musu mazajen?
bisa ga wannan auren nata. Hakikanin gaskiya babu wadda muka saman ma miji, kowace ta samu miji da kanta, tsakaninta da uwayen ango an daidaita, an cimma matsaya, to a nan ne mu kuma za mu sa su cikin wanda za mu aurar. Kuma akwai gudunmuwar da aka samu jiya Juma'a, saboda an yi musu walima ita mata mai girma gwamna. Kowace amarya daga cikinsu ta ba ta 100,000 100. Ita kuma matar ɗan majalisar mu na tarayya 50,000 da turmi ga kowace.
Alhaji Shehu Ɗan Goggo Ɗakin Gari, shugaban kwamitin kula da marayun garin Ɗakin Gari a jihar Kebbi da ke Najeriya. To a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar yanzu ƙarfe 8 saura minti 17, za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. To babban labarinmu a shafin namu na bbchausa.com na cewa mai tsarin mulki ya ce kan baiwa mataimakin shugaban Najeriya riƙon ƙwarya. Yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya tare da Habiba Adamu.
A Najeriya nan an yi bincike an gano wajen kashi 20% na mutanen Najeriya akwai su da ciwon a mataki daban-daban. Al'adu da ɗabi'u da muke masu kama koda kamar shan magunguna barkatai da shafe-shafe da 'yan mata da samari suke na mai wanda yake sauya launuka, ga kuma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi.
Jama'a masu sauraro, Habiba Adamu ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC a cikin shirin Lafiya Zinariya. Kuma a wannan makon za mu kammala batun motsa jiki, inda za ku ji ire-iren su har ma waɗanda suka fi dacewa ga mace mai juna biyu. Sai ku biyo mu cikin shirin.
Hukumar Lafiya ta Duniya reshen kudu maso gabashin Asiya ta bayyana cewa akwai nau'o'in motsa jiki daban-daban, kuma za a iya kasa su gida biyu, waɗanda suka danganci aiki da kuma shaƙatawa. Haka kuma dole a yi su kamar na tsawon mintuna 10 a tashi guda kafin su yi tasiri wajen inganta lafiyar zuciya. Da ta bayar da misalin motsa jiki da suka shafi aiki kamar wanki, faskare, hawan keke da ayyukan gida. Yayin da motsa jikin da suka danganci shaƙatawa kuma suka hada da wasan ƙwallon ƙafa, ninkaya, lankwasa ko miƙe gaɓoɓi da ɗaukar abubuwa masu nauyi. Ta kuma yi ƙarin haske da cewa ayyukan motsa jiki masu matsakaicin ƙarfi su ne waɗanda a yayin da mutum ke yin su yana iya magana amma ba zai iya yin waƙa ba. Haka kuma numfashi zai ɗanyi ƙarfi. A ɓangaren motsa jiki masu tsanani kuwa su ne idan mutum yana yin su ba zai iya magana ba fiye da furta wasu 'yan kalmomi ba tare da ya saurara don jan numfashi ba. Ire-irensu sun haɗa da faskare, wasan ƙwallo, ninkaya, ayyukan gona kamar su guda, dako da sauransu. To a ziyarar da na kai jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, na zanta da Dr. Saliha Muhammad, jami'a a ma'aikatar lafiya ta jihar, kuma mai kula da mata da yara da tsofaffi. Ta kuma fara ni da shaida mini muhimmancin motsa jiki kamar haka.
Motsa jiki yana da fa'idoji da yawa saboda mutum ma zai ji daɗi a ran shi. Kin ga na farko, motsa jiki akai-akai yana sa mutum ya ji cututtukan nan da ake fama da su wanda muke kira non-communicable disease, kamar su irin ciwon suga, ciwon hawan jini da obesity wanda muke ga mutum na da ƙiba sosai in nan, duk yana magance su. Sai dai in mutum na da maybe tarihi na gidansu ko kuma in shekaru ya zo. Amma shi motsa jikin mutum na yi, in ko shekarun ya zo, mutum ya riga ya saba da in bai ma ba zai ji wani iri. Kuma in mutum na motsa jiki ba, za ki ga mutum baya tsufa da wuri, mutum za ki ga jikin shi yayi kyau, mutum ma na samun kwanciyar hankali. Bari in baki misali da ni. Da akwai lokacin da na zo ban yin motsa jiki, na zo na ɗan jiki na ɗan kaɗan, to kowa sai ya fara magana, sai na fara jin wani iri a raina. In na shiga za a ce kin ƙara ƙiba, kuma kin san ba daɗi, wannan shi muke kira body shaming. So sai na ma wata likita magana, sai ta recommending min in je in dinga exercise. Sai na zo nan Kaduna, muna da wani center na mata ne zalla, so sai kiga mun je mun motsa jiki. To har ta in raina a ɓace yake, in na je wurin nan za ki ga na dawo raina a farin ciki. Mun haɗa a wurin, mun haɗa yan uwantaka da mutane. So shi motsa jiki yana da fa'ida a jikin mutum mentally, wato ƙwaƙwalwa kenan, da kuma a jiki mutum zai ji daɗi. Kwana biyu in mutum ya bai exercise, za ki ga jikin shi ya nauyi, ya ji shi kanshi baya jin daɗin jikin shi. Amma in mutum muddin ya saba, za ki ga duk wannan ciwukan nan da ake fama da su ana complain ko ana, za ki ga mutum ya zo bai ma san da su ba, sai dai ya ji labarin ana yi. Kuma shi exercise ɗin ba shi kaɗai ake ba, ana haɗa da abincin. Yanzu zo gama exercise in zo na cin shawarma da burger, aikin banza ne. Lokaci zuwa lokaci zaka iya ci, amma ba wai ya zama abun kullum ba. So yawanci muna ba da shawara akan motsa jini, muna haɗawa da abinci. Ka ci abincin da zai gina jiki, ba abin da zai lalata maka jiki ba. Kamar mutum zai ci shinkafa ya haɗa da salad, in mutum zai ci dankali, dankali ma musan mutum ya dafa ko mutum ya gasa, kin gane, doya ma mutum ya dafa ko ya gasa. Irin abin da an fi so dai mutum ya ci dafaffen abu ko gasasshen abu, ba wai soyayye ba. Soyayye saboda cholesterol ba mu cika so ba. Mutum zai iya ci irin lokaci zuwa lokaci, amma kada ya zama abin da zai zama na daidai. Kuma siga shine number one da ke haifar da matsaloli da yawa. To mutum na exercise kuma yana shan siga, aikin banza yake. So dole sai mutum ya kana motsa jiki, kana duba abin da kake saboda ka samu fa'idar abin da kake nema.
To shin likita, akwai wasu nau'ukan motsa jiki ne da suka fi wasu ga mata?
Ya danganta da me mutum ke buƙata. Kin san yawanci wurin motsa jikin akwai coaches, akwai trainers. Zaki faɗa musu abin da suke so, za su nemo miki exercise ɗin da yi. Kamar mutum na so ya rage kiban hannu, akwai exercise da ake. Tumbi akwai. Akwai in mutum na so ya gina jiki kamar yadda maza suke ɗaukan ƙarfin nan, akwai duk abubuwan da ake yi. Akwai ma exercise da ke ƙara mutum jiki kiba, kaɗan ƙara ciccikowa a wasu gurare. Kin gane? So ya danganta da me mutum ke nema. In mutum yana so ya rame gaba ɗaya ne, dukkan jiki za a fara gaba ɗaya kafin a zo specifics akan hannu ko tumbi ko baya ko kafafuwa ko dai ina dai, kowane akwai irin nau'in exercise ake yi. Yawanci abin da nake ba mutane shawara, ka samu target. Ok, ni nauyi na 75 ne, ina son dawo 65. Daga nan za a taimaka maka, to ga abincin da ya kamata ka ci, ga kuma abin da ya kamata ka yi. Akalla ya kamata a ce mutum yana yin atisaye su uku a sati na minti 30. To amma kiga mutum sai ya zo ba za a yi ba sai sau ɗaya a wata, because abubuwan da ka ci ma baka rage su ba. Kuma sai kiga wannan na cin abincin yana ganin mai kiba ba wani abu ba ne, amma hantan shi akwai abin da ke kira liver function test da cholesterol. Sai kiga mutum na nan abin na ta shiga cikin jikin shi, ta shiga cikin jikin shi, ba zai taba sani ba, sai ki ji mutum an ce yana da heart attack. So irin wa'annan abincin da bai kamata mutum ya ci ba su suke depositing a cikin zuciyar mutum, inda in jini na wucewa sai ya dinga toshewa.
Da kika yi maganar mutum kawai kwatsam ya faɗi yanke jiki ya mutu saboda zuciya ta daina aiki. Akan yi magana cewa idan ka kai wasu shekaru akwai irin nau'ukan motsa jikin kuma da bai kamata ka yi ba. Shin haka ne?
Tabbas haka ne.